Ranar 15 ga watan Yulin bara ne babbar kotun Kano ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Amina Adamu Aliyu ta tabbatar da matakin gwamnatin Kano na rushe masarautu guda biyar na jihar Kano da kuma sauke dukkanin sarakunan su daga karaga. Sai dai Sarkin Kano Aminu Ado Bayero da wasu daga cikin sarakunan da aka sauke sun tafi kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja, kuma a yau Juma'a ne kotun ta yanke hukunci akan ƙorafin nasu. A hukuncin su, alƙalan kotun bisa jagorancin mai shari'a Muhammad Mustapha sun rushe dukkanin abubuwan da babbar kotun Kano ta zartar, suna masu cewa kotun bata baiwa Sarki Aminu Ado Bayero dama ya kare kansa ba gabanin yanke hukunci. A don haka sai alƙalan kotun ɗaukaka ƙarar ta Abuja suka umarci babban jojin Kano ya miƙa wannan batu gaban sabon alƙali domin sake sabuwar shari'a akan wannan batu.
Muna cike da yi wa Allah godiya da farin ciki da wannan nasara da muka samu. A hukunci ne da kotun jiha ta yi under Justice Amina, wanda mu muka ɗaukaka ƙara a kansa, kuma muke ganin cewar dama yana cike da rashin adalci da kuma rashin bamu dama ta kare kanmu ba. Ita kanta ka'idar shari'a ma muna gani ba a bita ba. Saboda haka muka ɗaukaka ƙara, kuma yau Court of Appeal ta rushe duk abin da Justice Amina ta yi. Wani hukunci kusan gado huɗu da ta ɗora, Court of Appeal yau sun rusa shi, sun tabbatar da cewar duk abin da muka yi da'awa a kai an karɓa na cewar ba a yi shi bisa ƙa'ida ba.
Alhaji Musaddiq Wada Waziri kenan, guda cikin makusantan mai martaba Sarkin Kano Aminu Ado Bayero. Sai dai ɗan buran ɗin Kano Alhaji Manu Sanusi na ɓangaren Sarkin Kano Muhammadu Sanusi ya ce ba a zo gabar da za su yi magana ba tukunna. A hannu guda kuma, kotun ɗaukaka ƙarar ta Abuja ta soke hukuncin da babbar kotun tarayya ta Kano ta yi a kan wannan batu bayan da Alhaji Aminu Babba Ɗan Agundi ya gabatar da ƙara. Alƙalan kotun ɗaukaka ƙarar sun ce kotun ta tarayya ba ta da hurumi a kan shari'ar da ta shafi sarautu. Farfesa Nasiru Adamu Aliyu SAN na cewa:
Ita Court of Appeal ta ce ainihin shari'ar a zahirinta harkar sarauta ce, ba maganar taka haƙƙin ɗan adam ba. Ka duba sashi na 241 na tsarin mulkin Najeriya a na 1999 da kuma sashi na 233. Na ɗaya, sashi na 241 ya ba wa duk wanda ke da hakki damar ya ɗauka ƙara daga kotu a kotu da yake right of appeal ke. Na biyu, sashi na 230 kuma ya ba wa kotun koli hurumin sauraron appeal da ya taso daga Court of Appeal zuwa Supreme Court. Saboda to yana da iko ya ɗauka ƙara. A zancen magana bai wuce ba kenan. Na ɗaya ɓangaren kuma, shi kuma akwai ɓangaren Aminu Ado Bayero, Sarki Aminu Ado Bayero, inda ya kai ƙara shi kuma kan cewa ita a case ɗin da ke babbar kotu gaban Justice Amina, cewa ba a yi masa adalci ba, domin a lokacin da lauyoyin suka.